Gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa kuma wanda aka tashi da su a safiyar yau. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi. Kamar yadda kuke gani kuma babban bakonmu ya riga da ya hallara. To barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau shine wato Malam Murtala Muhammad, wanda yake dan jarida ne da ya yi aiki da wato jaridu daban-daban, wanda kuma a halin yanzu yana wato dan jarida ne da za a ce mai zaman kansa. Malam Murtala Muhammad, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu da shigowa, barkanmu da safiyar yau Juma'a.
Barka.
To masha Allah. To ga labaran dai da na tabbata ka karanta waɗansu daga cikin manya da jaridun ƙasar nan suka ruwaito, musamman akan maganar nan ta harin jirgin ƙasa wanda yake ta ci gaba da maimaituwa. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, sannan gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a shiga waɗannan dazuka a riƙa aman wuta, amma dai ta yi gargaɗin cewa a kiyaye kada a riƙa samar da abin da a turanci ake cewa collateral damage, waɗanda aka yi garkuwa da su, su ma a je a halaka su a cikin wannan hare-hare, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya buƙata tuntuni. To a jiya an fara wannan ragargaza, har ma ana ta ruwaito nasarorin da sojojin ke samu. Amma yaya kake kallon waɗannan hare-hare da sai sun lafa sai kuma a sake ganin sun bulla bulla ma irin wanda ba a yi zato ba, kamar yadda muka gani a wannan hari?
To alhamdulillahi, assalamu alaikum. Kamar yadda in aka duba daga shekaran jiya da wannan hari ya kasance ta jirgin ƙasa na daga Abuja zuwa Kaduna, ya ja ra'ayoyin mutane da yawa, ya ɗauki hankalin mutane, kuma wasu na ganin cewa an bar shiri tun rani. Kamata magana wannan Malam Nasiru El Rufa'i da ya faɗa ba jiya ya faɗe ta ba, ba shekaran jiya ba. Akwai ƙarin ƙarfin da ake ganin su wannan 'yan ta'addan suna yi. Ana ta sa ido, ana ganin kamar an fi ƙarfinsu, an ja da baya, an ƙyale kowa ya rayuwar shi, wanda har mu 'yan Najeriya muke ganin abin ya lafa. Muna fatan za a ci gaba, amma kuma an manta cewa jami'an tsaro suna da hanyoyi na bayanan sirri, kuma ya kamata A ce an yi amfani da su, kamar yadda wasu jaridun ƙasar yau suka ruwaito cewa ana watsar da waɗannan bayanan sirrin, kamar ba a ɗaukan su da mahimmanci a ƙasar nan, wanda kuma rashin ɗaukan su da mahimmanci yana jefa rayuwar 'yan ƙasa a mummunan haɗari, kamar yadda muka gani a wannan hari na jirgin ƙasa. Kuma bayan jirgin ƙasan, kamar yadda jaridu suka mai da hankulansu a kai, ai an zo an tara hanyar Kaduna, an yi na motoci na ƙasa. Da motoci ake tarewa ake samun nasara. Yanzu kuma an gwaggwada, ai a kwanakin bayan muka duba tarihi, an gwada akan jirgin ƙasan, ba a yi nasara ba. Me yasa ya jawo suka yi nasara yanzu? Kenan su ma 'yan ta'addan suna da wani ɓoyayyen wajen da suke adana makamai ko gwada makaminsu su ga me za su yi nasara akan 'yan Najeriya. To dole ne wannan a tsaya a duba kuma a girmama tarihi. Duk sanda abu ya faru, sai a ɗauko wani makamancinsa da ya faru, imma a ƙasanmu ko a wata ƙasa, ya aka yi maganin wannan abun. Tunda yanzu kaman jami'an tsaro na ƙasashen duniya an yi ci gaban da ya wuce tunanin ɗan ƙasa, wanda ɗan ƙasa zai ce kaza, a su jami'an tsaro sun wuce wannan. Kuma kamar yadda Malam Nasir ya faɗa, su ma 'yan ta'addan, in muka kalli tarihi kamar Boko Haram, in aka ɗauko ta, za ka ga ai da suka fara ba kai tsaye suka fara taɓa 'yan ƙasa ba. Za su fara da jami'an tsaro, su kuma 'yan ƙasa su dinga ba su goyon baya, ana ganin kamar sun zo da wani abu na kirki ko kwa za su zo da wani canjin ra'ayi. Sai daga baya abun ya ƙazanta, ya fi ƙarfin kowa. Yanzu in ka kalli kamar yankin arewa maso yamma, garuruwa nawa aka tasa, garuruwa nawa ne babu police station, babu jagoranci, sai su 'yan ta'addan nan su suke jagorancin garin. Ai da akwai wannan a tarihi. Sai a yi rikon sakainar kashi da Bahaushe yake cewa a kan harkar tsaro, bayan kuma tsaron nan da ka gani shine abin da ya fi cancanta a kuwa, don duk inda babu kwanciya hankali babu ci gaba. Ana magana ya za a farfado da arzikin ƙasa. To ya arzikin ƙasa zai farfado da babu zaman lafiya, babu kwanciya hankali? Shi talaka fa ba ma ya iya gane yana jin yunwa sai hankali ya kwanta. Idan hankali ya kwanta, ka ƙyale shi da noma, ya tafiya kilomita 10 a cikin daji a ƙasa, duk wanda suka haɗu da shi, tsakanin shi da shi hannunku hannunku, a wuce. Amma idan babu tsaron, da ka hango mutum biyu ko uku sun taho, sai ka canja hanya. In ka gaba su ganka ba, kila ka raɓe jikin wata bishiyar har ka samu su wuce ka gudu. To duk me ya jawo wannan? Ai rashin tsaron ne. Ba kuma lallai wai a ce a kan titin jirgin ƙasa da abu ya faru nan za a samar da tsaro, a manta da hanyar mota. In an samar da tsaro a hanyar mota, me zai sa a manta da hanyar keke da na babur? Akwai jirgin sama. Akwai labarurrukan da suka fito ai shi ma tsakanin shekaran jiya zuwa yau da ake maganan an yi ƙoƙarin, ko in ce an yi yunkurin kai wa tashar jirgin sama hari.
To ai ma an kai wa mata Kaduna ai.
To ka gani, yanzu Kaduna kenan. Ai ba Kaduna suka fara ba. In ka kalla, in aka ɗauko tarihi, daga can wani lungu aka fara, ana maganar Zamfara, aka zo Katsina, aka je Birnin Gwari a Kaduna, saboda kaga Birnin Gwari babu tashar jirgin sama ko na ƙasa, amma da anan aka fara. Sai har a lokacin shi kansa gwamnan Kaduna yana magana a daina cewa jihar Kaduna babu tsaro, a ce wani yanki a jihar Kaduna, wanda a lokacin ni a jaridance ma sai da na yi rubutu akan wannan magana, na ce a'a, ai su ma yankin mutane ne, a kuma kula da su, a kare, saboda gudun kar abun nan ya girmama. Kaga kuma ba zan manta ba, duk ina ɗauko maganganun baya, akwai marigayi Sam Nda-Isaiah, mai kamfanin jaridar Leadership, kafin ya mutu, lokacin da ake kidnapping ɗin nan a Niger Delta ta yi tsamari a can. Ba zan iya tuna exact date din da ya rubuta ba, lokacin yana rubuta bayan jarida na Last Word din shi, ya yi magana cewa yanda fa abun nan yake faruwa a Niger Delta, a kiyaye, a samar da tsaro a wajen, kada a bari ɗan arewa Ya iya harkan kidnapping ɗin nan. Idan aka bari ya zo arewa, to harka ta lalace, za a kasa samar da abin kamar yana duba wanda yanzu babu shi a duniya, ga kuma abun na faruwa. Yanzu a arewa ta zama sai a kidnapping almajiri, a kidnapping malami mai makaranta allo, a kidnapping limami, a kidnapping manomi, a kidnapping mai kuɗi a unguwa. Kai, wani ma ƙarshe in an yi kidnapping ɗin shi, abin da za a nema kuɗin fansa, ƙarshe ƙila a ce a kawo jarkar fetur, saboda su kan sun san ba abin da za a iya samu a shi, sai dai in ma su kashe shi ko kuma su nemi wani abu.
Sabanin na kudanci da za a ga sai sun tantance, sun bibiyi mutum.
Yawwa, waye shi, yaya samun sa yake, in yan uwa ne, ya za su iya bayar da kuɗin fansa, abin da ake so da na gaske. Wanda za ka ko lokacin da aka kama Evans a Lagos, ka kalli irin miliyoyin da ya tara da wannan harka. Amma yanzu ka je yan arewan, an kama wanda ake zargi da hannun ma, sai ka ga abun sai kai masa kuka ma, saboda ya lalata rayuwarsa a kan abin da bai taka karya karya ba. Shi bai ci ya ƙoshi ba, bai hau mota ta alfarma ba, bai zauna cikin al'umma cikin kwanciyar hankali ba. To duk me jawo wannan? Gaskiya wannan magana ta tsaro, gaskiya ba wai ba haƙƙin gwamnati ne ita kaɗai ba, har da mu 'yan Najeriya. Sai mun ba da gudunmawa, sai mun cire son rai, sai mun yi addu'a, sai kuma mun ba da rahoton duk wani da muka ga ko ake zargin yana wata halayya wanda ba ita aka sani ba. Wanda a da a tarihance a ƙasar Hausa duk muna da wannan, amma in sai baƙo ya zo ya zauna, in dai yana da taro da silai, ba ma buƙata, ba mu damu da sai mun sanya yake samun wannan taro da silan ba. Allah dai ya gyara mana.
To amin amin. A daidai lokacin da ita jam'iyya mai mulki ta APC ta ajiye shugabancin ƙasa da za ta tsaye da ɗan takararta na 2023 a yankin kudancin Najeriya, duk da dai babu bayanai da ke fitowa sarari su ce ga yankin da aka ce zai fidda, amma dai a kudancin ƙasa ne. Ita kuma jam'iyyar PDP mai adawa ta shiga rudani sosai da sosai wajen ganin ina ya kamata ta ajiye wannan shugabanci na ƙasa, duk da wannan kwamiti na mutum 37 da aka yi ƙarƙashin Gwamna Samuel Ortom na jihar Benue. Yaya kake ganin wannan sarƙaƙiya da shi wannan kwamiti ya samu kansa, in aka kalli barazanar da waɗansu jam'iyyu ko masu tasowa ke famar wato a hankoro su ma na cewa sai sun kwaci mulki a wannan lokaci?
Eh to, alhamdulillahi, ai ka san siyasa yanzu ita ce babban kasuwancin ɗan Najeriya. Zan alakanta ta da kasuwanci. Ku yi haƙuri, saboda duk wanda ya taso yanzu magana yake ta siyasa, magana ake ta mulki, kuma muna tunanin siyasan nan ita ce mafita, duk da dai wasu jam'iyyun sun yi sun kasa, wasu sun yi, mun ga abin kirkin da suka yi, imma a ɓangare ko a yanki ko a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a ƙasa baki ɗaya, don duka ba za a tare a ce an zama ɗaya ba. Amma yanzu in ka ɗora jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, a sikeli, ka ɗauko jam'iyyar PDP ka ɗora ta a sikeli, za ka ga cewa waɗanda suka gina jam'iyyar PDP da ta yi mulki baya kafin jam'iyyar APC ta zo, su ne suka fito suka ba da gudunmawa 100% suka gina jam'iyyar APC, ita ma ta zo ta kafa mulki. To da ta kafa, da aka zo gangara yanzu, saboda kowace in ka ɗauki a matakin farko, shekara hudun farko, ɗan takara ɗaya suke sayarwa tiket, ko in ce za su ce su ɗan takararsu shugaban ƙasa ne in su suka kafa kenan. To da aka zo wannan ake magana, Najeriya dama ƙasa ce guda ɗaya amma mai yankuna uku da aka fi sani, wanda tun lokacin Sardauna aka zana su a tebur. Kamar idan ban manta ba, a issue da ake Berlin Conference ɗin nan 1884, in ban manta ba.
1884.
Wanda suke cewa Scramble for the Partition of West Africa na a turanci kenan, yanda aka tsaga a tebur. To Najeriya ma haka take. Ana maganan kudu, arewa da Kudu maso kudu ko yanda suka ranga, ba na so in yi magana da Turanci ne. To, an zo arewa ta kawo shugaban ƙasa a farko a jam'iyya mai mulki yanzu. To, a ƙa'ida magajinsa zai fito daga wani yanki ne a yankuna biyun nan da ba su kafa ba. To amma jam'iyyarsa kuma ta zo tun yanzu ita ta nuna dama a bayyane ba a rufe ba daga wani yanki za su ajiye ɗan takararsu. Tunda duk inda duk yankin da ya haifar da shugaban jam'iyya ba zai haifar da ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Kuma duk yankin da ya haifar da ɗan takarar da shugaban ƙasa baya haifar da shugaban jam'iyya. A haka ake tafiya. Aka zo yanzu suka nuna yankin arewa ya haifar da shugaban jam'iyya. To kaga wannan a bayyane yake, ba sai an gaya maka daga wani yanki ɗan takarar shugaban ƙasa zai fito ba.
Cewa mulki ya koma
Su kuma jam'iyyar PDP da ita ce babbar jam'iyya adawa da kowa yake ganin ai za ta iya karɓa, saboda akwai wasu 'yan ƙasa da suke da yadda a zuciyarsu. Akwai manyan ƙasashen duniya da suke abin da ake kira two party system da Turanci, jam'iyya biyu kawai, mai ada da mai mulki. In mai mulki ta gama, mai ada ta zo ta ci, kowace a ga kamun ludayinta. To mu kuma ba haka ba ne a nan ƙasan, muna da jam'iyyu da yawa, wasu ma ba mu san su ba, wasu sun yi tashi, amma dai guda biyun nan su suka fi kowa ƙarfi. To amma da yanda jam'iyya mai babbar jam'iyya ta adawa take tafiya yanzu na rashin sanin makama, tunda har yanzu wannan kwamiti na Samuel Ortom da ake faɗa har yanzu ba ta kamaiman yankin da za su haifar da ɗan takara kamar yadda jam'iyya mai mulki ta nuna.
Amma ta ce Talata ɗin nan mai zuwa za ta tabbatar da cewa ta kawo ƙarshen wannan.
Na gode. Ai kamar yadda ka ce ta ce duk karanta muka yi, tunda ba ma zaune suka yi wannan magana. Allah ya nuna mana Talata mu gani. Amma dai a yanzu ba wanda zai ce maka ga inda jam'iyyar PDP, wacce ake ganin ita ce na biyu a ƙarfin jama'a, a ƙarfin iya siyasa, a iya mulki a ƙasar nan, ta nuna inda za ta tsaye da ɗan takara. Kuma wannan yana ba da ƙananan jam'iyyu dama, kamar jam'iyyar da aka yi taronta jiya, taronta na ƙasa, wato jam'iyyar da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya kafa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shi ya kafa ko dai shi ma ya
Shi ma ya shiga, dan da baya ciki. Dan ni na karanta rahoton da ya nesanta kan shi ma da wannan, ya ce shi har yanzu dan PDP ne, da ya yi taron manema labarai a jihar Kano. Amma kuma sai gashi tsilim ya bayyana shi ma a cikin jam'iyyar.
Har ma ya zama jagora.
To dama suna ce masa jagora, ka sani wannan suna ne na siyasa. Kuma su ma za su iya bashi takara, za su iya hana shi, tunda kowa ya san yana so, jam'iyya ce.
Za su iya hana shi?
Za su, ai hasashe ake yi. Ba zai yiwu ka zo yanzu ka ce ai tabbas tabbas 100% Rabi'u Musa Kwankwaso ne dan takarar. Siyasa ce. Rabi'u Musa Kwankwaso dan siyasa ne wanda kusan in ce a arewa a yanzu dai in ana magana 'yan siyasa ba masu mulki ba, saboda shi kaga ba sanata bane, ba dan majalisa bane, za a iya cewa kusan shine jagoran siyasa arewa.
A yanzu haka?
A iya ni a hasashe na, ina gaya ma ra'ayina ne, ba wai ra'ayin 'yan Najeriya ba. Kin mun shiru, kila ba ki san Rabi'u Kwankwaso bane, saboda daga in ka kalli taron da ya jiya, kai ka san Rabi'u Musa Kwankwaso, injiniya, dakta, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, jagora a iya al'umma kawai daga gani. Duk da dai wasu kin san ana zargin za a yi taron siyasa, ana raba kuɗi, ana waye, ana waye, amma duk wanda ya san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce miki shi siyasar su Aminu Kano su yake yi, su Abubakar Rimi.
Sai dai ka kawo ma, amma ba dai kai a
Ba dai kai a baka ba, amma kuma za a gina ka in mulkin ya zo. Za a samar da tsaro, za a samar da zaman lafiya. In kaɗan daga ciki, ba wai maganarsa na zoyi nan ba, in kika kalli yadda ya tsarin mulkin sa a Kano, da muna da fitintunu na
'yan daba. Hularka ta yi ja sosai.
Sai a ce ni to ba jan hula na saba, kowa ya gani. Wallahi akwai fitintunu a Kano na 'yan daban nan da ake cewa sara suka, a saru wancan, a haura gidan wancan, 'yan daban a Kano da kenan. Amma da ya zo, duk da dai shekara 4 ya yi, an gani a ƙasa, sai da Kano ta zama tun daga in ta cikin gari zaki bi, tun daga Ƙofar Mata zaki ɗauko, sai kin dire da Ƙofar Waika, Ba wanda ya tare ke ce ke yar wace unguwa ce. Wanda da ni dan Ɗagundi ne, daga ƙofar Ɗagundi in zan je ƙofar Nasara na sai na ware ta wace hanya zan bi ko ta wani lungu saboda tsoron 'yan daban nan.
Gamuwa da
Eh, amma da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, sai a ya zaunar da lafiya gari lafiya. Mutanen nan da suke sare-sare, sai ya sama musu tsarin da yake ɗaukan su aiki, aikin gadi. Ya ce to dama su ne barayinmu, to ka ba su ajiya.
Ka ba su gadi.
Ya za a yi a yi masata? To kaga wannan tsari ne mai kyau wanda ya kamata a ce 'yan siyasa.
Yanzu dai abin da kake ƙoƙarin nunawa shine idan waɗannan jam'iyyu guda biyu suka yi kuskure, wataƙila ƙananan jam'iyyu suna iya samun nasara.
E, ai ba ma sai sun yi kuskure ba, idan dai suka fito da tsari wanda ake cewa a turance manifesto ɗinsu, talakan Najeriya ya gamsu da shi. Ai yanzu talakan Najeriya an kusa kai gabar da zai watsar da duk wata jam'iyya a kama mutum. Idan an san ɗan takara ga ingancinsa, ga sahihancinsa.
To ko daga wace jam'iyya?
Kowace jam'iyya ba an ai maganar da kake dama shi yasa muka ɗauko maganar jam'iyyun adawa manya da ƙanana da kuma jam'iyya mai mulki. Ita jam'iyya mai mulki ko menene, ko kai ko ni da bana siyasa ba ɗan siyasa ba, idan yanzu jam'iyya mai mulki ta gayyace ni, da baka ganna a nan ba, na tafi can. Ai mulki ake magana.
Haka ne.
Amma ita kuwa siyasu da ake wa rijista a ba su fom, ba wata babba ba karama, kowace za ta iya zama babba, za ta iya kafa ɗan takara tun da constitution ake wa. Akwai yiwuwar idan PDP, babbar jam'iyya adawa kenan, ta yi wani kuskure ɗaukar ɗan takara, ko aka zo da rikici a ciki kamar yadda suka faru a wasu yankunan Najeriya mun gani a siyasance, ita waccan sabuwar jam'iyya da ake cewa, ko kuma in ce waccan jam'iyya da aka kafa kwana-kwanan nan, NNPP kenan ko?
Alamun kayan marmari.
Yauwa, mai kayan marmari, mai kwandon kayan daɗi ne dai nake ce mata. To sai ka ga cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi, talakan Najeriya tunaninsa ya koma kanta, ya ɗauka, saboda so ake a gawa zai fitar da Najeriya tudun mun tsira a Hausance. Ba wai magana ake ta lallai sai jam'iyya kaza ba, amma dai da tsarin yadda aka taho yanzu, babbar jam'iyya adawa gaskiya ba zan yi magana sosai a kai ba don ban san ina suka nufa ba. APC dai sun nuna inda suka nufa, su ma kuma don masu mulki ne, sun yi kuma mun gani. Amma waccan da take ƙoƙarin karɓar mulki kuma har yanzu tana cikin rudani na daga wani yanki za su kafa ɗan takara ko a ina za a yi.
Ban sani ba ko kana bibiyar harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya bayan da ita ƙungiyar Super Eagles ta kasa samun nasara a wato zuwa gasar cin kofin duniya a Qatar. Ita wannan hukumar MFF ta kori wato kusan dukkanin jami'an wannan ƙungiya. To har ma dai shi kocin an ruwaito cewa shi ya yi ajiye, ya yi murabus da kansa. To Najeriya ta ɗauki wannan mataki a daidai lokacin da kuma FIFA ta sanya wato Super Eagles ɗin ta samu tagomashin zama ƙungiya ta 30 a duniya. Ya kake ganin wannan rudani da bacin ran da 'yan Najeriya suka samu har ta kai su ga a lalata waɗansu dukiyoyi a wannan babban filin taro, filin wasa na ƙasa?
Gaskiya ne. Ina ɗan bibiya ba wai 100% ba harkar wasanni saboda yanayin aikin, kai ma kuma kun sani, kun san shaida ne. In ka fito sai lokacin da ka koma gida, dan da kai mun sha kai ƙarfe 2 a ofis lokacin muna aiki To kaga duk da irin wannan, gaskiya abin da ya faru a wasan da ya gabata shekaran jiya kenan na Super Eagles, wato mu ta Najeriya da ƙasar Ghana, abun ya yi mun ciwo, wanda a lokacin ne sai da na kaddara ma kawai in fita daga harkar ƙwallon kafan nan, wanda ya wuce in na zo ta 'yan unguwanmu ce, ni ma in ɗauko but ɗina, in sa gajeren wando, in yi tsalle-tsalle, in buga, in ta kama ma in kama gola musu mai tsaron gida.
kwana ba. Har yanzu?
Nan ina ɗana har gobe. Ai abu ne za a ce kamar motsa jini, kuma in kana so kai nishaɗi dama ka kalli ƙwallon kafa, amma kuma in kana son ɓacin rai, a ci in dai za a yi nasara akan ƙungiyar da kake goyon baya, Ai ko gidanka ka shiga sai iyalanka sun gane ba ta yi ma daɗi ba, dan za ka dinga fushi.
to ba kwanciyar hankali.
To ni wannan ne ya faru da ni, amma dai na ga bekon 'Yan Najeriya, wato magoya bayan ƙungiyarmu ta Super Eagles a wannan ranar, bai kamata mu yi abin da muka yi ba. Mu 'yan Najeriya da aka sani masu tarbiyya, masu bin doka da oda.
Za a ce haka ko?
Eh, za a ce, saboda ni daga ai shekarar baya da ta gabata, shigowar wannan annoba ta duniya da aka yi, coronavirus, a nan na san 'yan Najeriya masu biyayya. Zan iya ce miki 'yan Najeriya su ne namba ɗaya masu bin doka da oda a duniya. Banda wannan rikicin ta'addanci da yake addabar wasu yankunanmu, za ki ga ai muna zaune lafiya, kuma muna son junanmu, muna kuma son ƙasanmu 100%. Duk da dai wasu 'yan kallon sun zargi cewa shi mai horarwas kafin ya ajiye aiki Ya nuna zargi ne, amma shi yana da hujjar sai dan adam ne, ni ma dan adam ne.
Ya nuna son kai.
Idan da ni ne mai horarwas, zan iya ɗaukan duka 'yan arewa a ciki, saboda ai a fileyoyin da ya ɗauka, ai ba suna kaɗai yake nuna ɗan arewa ba. Muna da Martins arewa, muna da Michael, muna da Murtala ga na a zaune, kuma ɗan arewa ne, kuma ɗan Najeriya ne. Wannan bai hana ni ba. In ya ɗaɗɗauko duk 'yan arewan da ba su da suna irin na, sai in ce ba 'yan arewa ba ne ko ba 'yan Najeriya ba ne? Ai ba a ka ajiye maganan masan kai, zargi ake yi. Amma dai ya yi ƙoƙari iya nasa, nasara ce bata zo ba, kuma ita ƙwallon ƙafa haka ta gada. Inda muna da nasara da wannan abin duk da ya faru ba ko ba za ki ji ba, saboda mun yi nasara.
Ba za a ji
To ba da Muna godiya.
Wannan shine.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau ranar Juma'a kenan daga nan Kaftan TV Hausa.
Ina
Kun dai ji inda muka karanto muku labarai, kuma kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, amma a ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa kuma wanda aka tashi da su a safiyar yau. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Kuma yanzu lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa. Yau ina ganin ma ga ba tare da ɓata lokaci ba, ga kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, wake kan layi?
Salam.
Yawa, muna jin ka, bismillah, wake kan layi?
Yawwa, kuna magana da Muhammad Aruwa, yana kiran ku a karamar hukumar Hawul, jihar Borno.
To, bismillah, Malam Muhammad.
Masha Allah, muna yi wa babban bako fatan alheri.
To, yana jinka, yana jinka.
Masha Allah. Farko dai zan fara magana kan batun maganar tsaro.
Magana tsaro.
Yawwa.
Eh, bismillah.
Yawa, kaga tsaron nan kamar yadda babban bako ya faɗa. Gaskiya abun haka take. Mu nan jihar Borno sai da muka fita kai da fata muka goya wa jami'an tsaro baya akan ayyukan da suke yi.
Haka ne.
Yawa, mu ma muka ce to duk in ma mutuwa ne ma mutu, mutuwa dai ɗaya ce.
Haka ne.
Saboda haka muka fita, akwai irin yaranmu wanda suke cikin gari wanda su ne suke wa mutanen nan aiki, muka yi shahada gaba ɗaya muka fidda su duk inda wanda ya gudu kuma kowa wani jiha ake mu je mu nemo shi, in ba mu nemo shi ba ko a ina yake kuma sai dai ya je ya ɓuya.
Haka ne.
To sannan muka goya musu baya haka, to alhamdulillahi mun ga kwanciyar hankali.
Haka ne.
Yanzu nan da fara yin Boko Haram nan, in wanda ya shigo garin Biu nan muka san shi ne yana cikin wayanda muka san yana goya musu baya, har yanzu nan za mu je mu ɗauke shi.
To.
Ɗaya kenan. Yawwa, na biyu maganan jam'iyya. Kaga ita wannan jam'iyyar PDP nan ma muna mata addu'a, muna yin addu'a ma Allah ya wargaza ta.
Ita PDP?
Domin PDP ba.
To.
Domin ita ce suna gaba ɗaya, ita ce ta matsala cikin Najeriya nan.
To ita kuma APC fa?
Duk muna yawa, ina jin ka.
Ita kuma APC fa?
Eh, a matsala kam ita APC ta zo ta samu ne.
To.
Amma ita PDP har yawa da gobe mu din mu yan adam muna da sauran mantuwa, ba haka ba ita ta kawo mana matsala.
To.
Yawwa, kuma lokacin da ta kawo matsalan ma ba damuwa da mu ta yi ba. Ina da lokacin da za a kawo mana hari a nan garin Biu. To ina da bayanin lokacin kuma aka kwashe soja bariki mu aka ce su je su tare Goodluck Jonathan. Kaga nan ma ba su nuna sun damu da mu ba. Allah da Allah da haɗin kan jami'an tsaron da suka sora da haɗin kanmu, mu sai da muka kulle gari ba wanda zai fita, mutuwa ne ma mutu duka. Allah ya sa muka yi nasara a kansu. Har a bariki muka je muka ga a ƙasa. Kaga a nan ma falillahi alhamdu.
Haka ne ƙwarai da gaske Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai.
Muna so su ba wa jami'an tsaro goyon baya. Kaga ɗaya kenan. Yawwa, na ukunsa kuma.
To Malam Muhammad, ya kamata a ɗan takaita saboda mutane da yawa na kan layi, mu ba waɗansu dama.
To ina so dai ɗaya tsokaci kaɗan akan maganar APC nan.
To ai ka ce ba laifinta ba ne tunda ta samu matsaloli ne a ƙasa, saƙon naka ya kai inda.
Yawa, magana APC yana cewa matsalolin da ta zo ta samu mu dai yankinmu nan a maganar APC alhamdulillah, domin a ɗan wannan wajen ɗan majalisar jihar Biu da ɗan majalisar.
To ina jin kamar wayarsa ta samu.
Domin yanzu cikin garin Biu ma ya gyara ta city kamar cikin Abuja.
To Malam Muhammad.
Namu na Hawa.
Eh, Malam Muhammad, a ɗan takaita saboda ƙarancin lokaci.
To Malam Umar Gombe, kai ne makocin garinmu, na muku fatan alheri.
To madalla madalla.
Allah ya yi kuma wasu wata rana.
To
Ina wa malam abokin aikin ka fatan alheri, a babban bako fatan alheri.
To madalla madalla, muna godiya ƙwarai. To Malam Muhammad kenan daga Biyu ya ce APC ba laifinta ba ne. Assalamu alaikum.
Ga da ta yi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A Malam Haruna Aliyu Hadeja a Ningi.
Da na gajiya a gari.
Eh, lafiya kalau, ina cewa na baka Hadeja.
A juna wani a da kuma kama da mama.
To masha Allah, bismillah.
Wato lokacin da zai ko kuma ba a sharhin da zan shine akan maganar zoning na PDP.
To na'am.
Su wannan kwamiti suna tsaka mai wahala ne. Domin idan ka ɗauki PDP ka ce za ka yi maganar zoning ne.
Haka.
PDP ta yi mulki na shekara 14.
A shekara ya haka ne, shekara
16.
Takwas.
16.
16, eh.
To a shekara 16 nan kwata-kwata shekara 2 ne ɗan arewa yayi, shine lokacin Umaru.
Eh, haka ne.
Shekara 8 Obasanjo, shekara 6 Jonathan.
Haka ne.
So in PDP za ta yi zoning, ina ya kamata kenan ta yi zoning, tunda a cikin shekara 16 biyu ne kawai arewa ta yi?
Eh, ya kamata a ba arewa.
Madalla, to ya kamata biyu arewa. To amma kuma su yan kudu suna ta kira cewa a bayar mulki kudu, a bayar mulki kudu. So kaga wannan kwamiti suna ta kamewa wahala. Idan suka ce za su mai da mulki kudu a PDP, kaga ba su yi wa yan arewa adalci ba, yan arewa za su yi fushi. Da haka duk wata jam'iyya da take saɓana haka ita za su yi. So da haka suna da wannan tunanin. Da haka in suka yi gaggawar cewa sun ba da mulki kudu, yanzu yanzu kun kusan ne fito a NPP, wallahi yan arewa za su yi protest vote kuma su yi zaɓen.
To amma ai waɗansu, Malam Haruna, sukan hada da lissafin shekaru 8 kuma na Buhari, sai su kara da na 'Yar Aduwa, shine ta yi 10.
Ko an haɗa da shekarun Buhari da na Yar'adua, kaga shekara 10 ne. Su kuma in 14. Da haka duk da haka dai arewa muna bin su bayan shekara 4. Da haka sai a bar mu, a bar wa arewa ta cika kan shekara 4, in ya so sai a koma a bata ta a cibir mai ƙarfi ya ɗauka. Wannan shine abin da ya ɗaure wa kwamitin PDP kai. Da haka ni ina ba su shawara su ci amfani da abin da yake ƙasa. Su bar wa wani abin da arewa, in ko ba haka ba su yi siyasa, su bar shi a buɗe, kowa ya zo ya nema, wanda Allah ya sa yana da ƙarfin samu ya samu, sai a yi tafiyarsa. Wannan shi ne musu mafi ala. Amma ba haka ba in sun ƙi, yadda mutane suka fusata da APC, kuma sannan APC ɗauki takara ta kai kudu, bayan ga halin da yan arewa suke ciki na kunci da wahala da talauci da komai, kuma sannan ka sake ɗaukan wani abu da wallahi wallahi za su zo a wataƙila kun sai zo zama shugaban ƙasa a Amaho ko kuma a
Eh to, ɗan Ningi, ai wannan ka faɗa kai ma daidai da fahimtar ka, amma ka gane cewa constitution ake magana. Kowace jam'iyya akwai tsarin mulkin ta da take bi a kai.
Na
Yawwa, wannan maganar shekarun da maganar zoning yarjejeniya ce da aka yi wanda constitution kuma ya tabbatar. Ka dinga tuna da wannan.
Constitution na jam'iyya ai bai kai constitution na ƙasa ba. Tunda constitution na ƙasa bai hana haka ba, ni ina gani kawai a yi amfani da constitution na ƙasa, a bar kowa ya fito ya yi ra'ayinsa. Wannan shine, saboda yanzu Najeriya abin da muke nema ba wai shugaban ƙasan zone muke nema ba. Muna neman shugaban ƙasan da zai fidda Najeriya daga cikin wannan yanayi ne kawai.
Gaskiya.
To Allah ya fidda mu, Allah ya fidda mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Har yanzu dai muna dakon shigowarka Abuja insha Allah dan tattaunawa, ko ya sauka ne?
Ya sauka.
Yake to Malam Haruna Aliyu Ningi, muna dakon shigowarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, kai da Fatima da babban bako, barkan ku da safiya.
To barkan mu dai.
Eh, kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa.
To
Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Malam Awwal Abbas a faɗaɗa, barka da shigo.
Umar Gombe, magana na na farko, abin da addu'a da zan fara yi, Allah ya wargaza APC dan albarkan Annabi.
To wannan ta bakin ka kenan.
Allah kar ka haɗa kawunan su, Allah ka rarraba kawunan su, ka sassa musu saɓani munana a cikin zuciyarsu dan albarkan Annabi.
To.
Bari dora Umar, na ji kayi wurin a cikin sharhin jaridu kafin a kawo abin da bako ya sharhi. Akwai inda daga ce gwamnatin Birtaniya za ta zo ta gyara Ajaokuta, haka ne ko?
Eh, haka ne.
Kai ka yadda, Umar Gombe? Bari na tambaye ka da Allah, ka yadda?
A'a, ai ni na karanta a faɗaɗa na karanta.
abin da
Ni ne tambaye ka, ka yadda?
A'a, ai wato shi
Ka san gwamnati ne na mayaudara.
Eh, rana ba ta ƙarya ai.
Ka san mutane ne mayaudara. Ka san gwamnati ne na mayaudara. Wanda kila an gaya mana ne da a yi mana roman baka sun gaza da ya zo. Su za su iya kirkirar ma wannan maganar su rubuta, su sa a rubuta. Saboda gwamnati ne na mayaudara. Umar Gombe, a gurguje zan kalli maganar siyasan zoning. Zoning lallai ni ma da tun da ka sani Allah ya haɗa mu jinsi jinsi, kuma a ko'ina adalci yana da daɗi.
Haka ne.
In an ce amma ita tsarin siyasa ba nan ba ne, ba wani maganar zoning. Tsarin siyasa wanda ya fi yawa shine zai samu ƙuri'a, shine gaskiyar magana kawai. Amma wannan wani adalci ne, ba laifi ba ne in an samu fahimta aka yi tsakani da Allah. Amma tsarin siyasa lamba ne, yawan mutane su ne kasuwa. Duk ɗan siyasan da bayi da mutane kamar ɗan kasuwan da bayi da jali ne. Kamar yadda wannan bakon naka ya faɗa, yanzu ka kalli shi yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kalle shi a yanzu a wannan tafiyar. Ni ɗan PDP ne, amma ina jin baƙin ciki, ina jin zafi.
Wallahi za mu gamu da taskaro, za mu gamu da matsaloli. Ne matsalolin na masoya? Saboda duk bisin Najeriya inda karɓa inda Rabi'u Musa Kwankwaso bai da masoya. Ko a ira ce, kamar yadda bako ya faɗa, ba ko naira, ba wani abu da ake ɗauka ake kai. Ni a Zariyar na akwai wanda na sani suna sponsor ɗin kansu ne, yan Kwankwasiya ne. Na rantsi da a Zariyar nan na sani Rabi'u Musa Kwankwaso kila ba bai san suna yi ba. To irin wayannan masu wayannan farin jinin, a ko ɗan kankanin abu ne ya sa Kwankwaso ya bar jam'iyyar PDP. Gaskiya tsakani da Allah, mu yan PDP muna jin zafin fitan Kwankwaso, kuma PDP za ta fuskanci ba gwamnati ne mai ci za ta karɓi mulki a hannunta. Kuma ko da a sa Kwankwaso bai karɓi mulki ba, yanzu ka duba jihar Kano, shekaran jiya ina jihar Kano, za ka ɗauki a aka kawai ANPP. Kai ka san Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai dan siyasa. Saboda haka mu abin da muke kira, ni dan PDP ne har gobe, ko PDP nake so, APC na bata har abada. Ko bacci nake da tuna na yi APC, sai na tashi na istighfari, na yi barkan kulkuli.
A faɗaɗa, a sassauta lafazi.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abbas.
A karke ina tambayan bako, sai akwai tambaya da ke son ba bako. Da Allah nake gani mafita game da wannan tsaro da ya kirkice, dan gwamna na Malam Nasiru Bai, kamar maganar na faɗa jiya, shugaban kasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ba sai kare ginarin mutane ba. Nasiru Rufa'i jiya ya ce a giwa da ya zo na makociya na Zaria, ya ce sun gaza. To da Allah ina tambaye shi, idan shugabanni suka yi sun gaza, me ya kamata su yi tsakani da Allah a kundin tsarin mulki kasa? Shugaba ya yadda ya gaza, ba zai iya kare ginarin mutane ba, me ya kamata yi? Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria.
To Abbas, a faɗaɗa kamar yadda ka tambaye ni a gurguje, saboda a ba wasu dama su ma su faɗi sharhin bakin su. In ka kalli tarihin duniya, ƙasashen da suka ci gaba, ba kamar mu da ake cewa third world countries ba, za ka ga in shugaba ya yadda ya gaza, kawai yana barin mulkin da kansa cikin ruwan sanyi. Amma mu kuma gazazzun ne suke nema su yi mulkin, su riƙe shi kamkam, ba a so wani abu da ba yauwa. To kawai wannan shine amsa kana gode.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Eh, Umar Gombe.
Eh, na.
Ina ganin ga titi yanzu.
Ah, to bismillah, bismillah Gaima, muna jinka. Me gudumawarka?
Nake ba.
Eh.
Nake aikin nake magana na aikin Buhari na nake ai kamar aikin gwamnati yayi.
A yanzu bismillah, mutane suna jinka gaba ɗaya, sai ka ba mu gudumawarka.
Aikin Gombe ga nan, aikin kai ba har bai kare ba, su kalma ma bai gasa ba. Kuma ma yanzu ga bai gasa ba.
Shi wannan abokina ne, taɗi yake tsakaninmu da shi.
To fa.
Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aboki na ne taɗi.
To ina jin to bata tsinke ba ko. Eh, assalamu alaikum. To bismillah, wa ke kan layi?
Wa alaikum assalam. Muhammadu ne.
Wane?
Muhammadu ne daga Jos.
To Malam Muhammad, yaya Plateau din?
Alhamdulillah, barkar da ya gida ya al'amura ya
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Plateau na da lafiya kalau. Gaskiya APC sun ba mu kunya har ga Allah. Maganar tsaro kara ƙasar nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya rage akwatin talabijin.
To ka rage kara akwatin talabijin ɗinka, muryar tana sake dawo mana cikin shirin.
Kamata shugaban ƙasa ya canza su.
Ba mu jin ka sosai, ko za ka sake kashewa ka bugo? Eh, ka sake kashewa ka bugo, saboda akwai tangarɗan wato na'ura ɗin daga nan inda kake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yau dai akwai 'yan matsaloli.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Malam Sani daga Bauchi.
To Malam Sani, ya Bauchi?
Bauchi lafiya kalau.
To bismillah, me a gudumawanka?
Gudunmawa na. Gaskiya ni ma akan maganar mutumin da ya saukan nan ne.
To.
APC ta gama gazawa.
To.
Saboda abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan gaba ɗaya. Yanzu ka duba kamar jihar Kaduna jiya. Kana jina?
Muna jinka, muna jinka. Eh.
Kamar jihar Kaduna, abin da ya faru a jihar Kaduna.
Eh.
A kashe mutane, a ebe mutane, amma a ce gwamnan jihar da shugaban kasa, har yanzu ba mu ji abin da shugaban kasa ya faɗa ba.
A sun yi magana ma.
Ƙwarai.
A sun yi magana duka.
Magana da bai da amfani.
Ai magana kace kuma har da matakin ma dai an fara
sun zama mayaudara. Su sauka ko su ba mu wasu su yi mana mulki su ba
To wannan kalaman sun ɗan yi tsauri, muna so da Allah a riƙa ɗan takaita. Assalamu alaikum. A riƙa ɗan takaita yawa kuma a sassauta kalamai. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Mai magana Hamisu Aba, gundumar Wakili, ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To bismillah Malam Hamisu, barka da shigowa. Muna jin ka.
Yawa, ina ma babban bako barka da zuwa da fatan zai koma gida lafiya.
To alhamdulillah, barka dai.
Yawa, kuma ina ƙara karanta ajiyar mu ga wanda muka rasa.
Haka ne.
Ala kulli halin muna ganin ƙasashen duniya abubuwan da ke faruwa, matukan mutum in ya fito takara domin Allah ne, domin ya taimaka ma al'ummar shi.
Allah ya amin.
To daga lokacin da ya gane ciwon ya gaza ko kuma abu ya fi ƙarfin shi, ƙoƙari zai iya sauka, ko wataƙila Allah zai kawo wanda zai fi shi ƙoƙari a matsayin shi in yana son talakawan shi. Kuma ina kira ga lambobi namu na PDP, fitan wani baya kawo mu karata a matsayin mu na NPDP. A kullum mu kasance mu ci gaba da addu'an da muka saba, kuma wannan mulki in Allah ya muna na akai za mu dawo, kuma za mu ci gaba da mulki a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma za a ji daɗin mu kamar yadda aka saba ji a da. Mu kan mun gane kurakuran da muka yi, to yanzu mu za mu ƙara dawowa mu ci gaba a sakamakon halin da ake ciki insha Allah.
To Allah ya mana
zaɓi. Tsaro za a kawo ƙarshe shi insha Allah kafin ma mu karɓi mulkin. Mu a kullum yanzu ta ce da an daina kashe jinin al'umma ne a cikin wannan mulki ba. Mu kuma in mun zo sai mu saya musu wajen abin da za su ci. To muna fatan Allah ya dafa mana albarkacin wannan watan da za mu shiga. Mai magana Hamisu Aba Zaria.
Amin amin. To madalla.
Hamisu Aba, ai ka ga maganar da na faɗa da za a daina maganan
yawa jam'iyya
a koma maganan waye zai kai Najeriya.
Assalamu alaikum.
Mafita.
Alaikum salam.
Malam Umar, barka da aiki.
Barka ka dai.
Duk kuna lafiya? Ina babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka, yana amsa.
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammadu, ya Katsina?
Alhamdulillah, ya jama'a, ya
Mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah.
Ne dan magana da zan dan yi game da misali wani da ya magana yi sai wannan sabu Musa Kwankwaso. To ni akwai lokacin da na ji kamar wata waƙa ta Rara da yake cewa shi baya bi sai dai a bi. Kuma duk mutum in yana son ya zama wani abu sai fa ya bi. Idan bai bi ba ya ce shi kawai ko da yaushe shi za a yi, za a samu matsala. Ko Kano abin da ya haɗa su rigingimu kenan da gwamna. In mutum ya gama nashi ba zai ban mu gwamna ba, shi ma ya yi kamar yadda yake yi nashi, sai ce shi zai zama shugaba. To irin wannan abu na ƙara kawo matsaloli tsakanin gwamnoni da waɗanda suka ba da waɗanda su suka saka.
Haka ne.
Sai kuma game da magana ƙwallo, tsakani da Allah ƙwallo ko mu nan mun yi maganganu da yawa da muna kallon ta. Mun ce ana nuna ma 'yan arewa rashin muhimmanci, musamman yankinmu na arewa inda Hausawa suke musulmai ko muna da yawa. Ko da za a sa sai a ƙi sanya su, to dole ne ka san zuciya ka san su. Ko da yaushe za a haɗa tim na ƙwallo sai ka ga kai ko da ɗan arewa ne, ai ba yaran ka ba ne ba. Ko yanzu misali ba matsalar da ake fama da Tinubu kenan ba, da za a yi misali in a tsaida shi, shin wa za a doka ɗan arewa a ba mataimaki? Kaga yawan mu 'yan arewa Hausa da sauransu ba za mu yadda, ba za su yadda misali a ce a ɗauko Kirista a haɗa ba. To wannan abin yana daga cikin matsalolin shi Tinubu. Idan da ba musulmi ba ne ba, za ka ga an ki goya mashi baya, saboda sun 'yan arewa sun san musulmi za a ba mataimaki. To wannan abin yana daga cikin matsaloli. Kuma ita ƙasa da sauran al'umma addu'a ake masu, ba muguwa addu'a ake yi ba.
To muna godiya saboda ƙarancin lokaci.
Warware al'amarin.
To amin.
Amma in ba ka yi addu'a ko da yaushe kai ta tsawana. Kuma akwai da Allah ina son ku gayyato 'yan kamfanin Star Times.
To.
Ana sa a hira da su. Kun ga ta bisa abun gansu muke samu. To amma yanzu kana biyan
Tashi na 24 hours.
To,
a ƙarfe 1 na dare wajen sati 2 kenan.
Muna godiya, mu haɗu a shiri na gaba saboda yanzu lokacin yana mana halinsa.
Eh, kuma kaga kamar
To, da Allah muna so ku gayyato su mu bugo waya mu ji dalilin da za a an san 24 hours.
To, insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Kuma ba a yi 24 hours a riƙa rihe.
To, madalla, ina jin kamar za mu takaita ana.
A gurguje, kaga kamar yadda ya magana shi dan Katsina Muhammad ya maganan tsarin mulki na Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano.
cikin minti ɗaya da
To ni kawai zan so in bashi, in gaya masa ko in ce in bashi shawara ya karanta tsarin mulki na Lee Kuan Yew da ya yi a Malaysia.
A Malaysia ko a Singapore?
Oh, sorry, Singapore.
A Singapore.
Na yi kuskure, Singapore. Lee Kuan Yew. Iya wannan ta ishe shi amsa, saboda abu ne ake cewa an dasa harsashin wani abu na alheri da ake gani, wa zai zo ya dora? Mu matsalar siyasar mu gaba ɗaya a ƙasar nan, ba a ci gaba da abun alherin da aka dora.
To na muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Murtala Muhammad.
Sai kuma na so in yi magana akan magana ƙwallo da yi kaɗan a gurguje duk Yawwa, yi maganan ai an nuna Najeriya kabilanci ne a farko a shimfiɗa.
To, cikin sakan 30.
In ka fahimce ni, ina magana mu manta da wannan bangarancin, mu tafi akan Najeriya, shine zai ciyar
In dai ƙwararre ne a ɗauko shi
daga kawai ko daga ina ne.
Ai tana ikirarin tana da ƙwararrun ne kuma ba a ɗauka.
Eh, haka ai ikirari ne. Ko ni ma in ni ne zan ce ai aje Kano, akwai 'yan Kano a cikin.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance, wanda ya zo muku a yau safiyar Juma'a daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu a safiyar yau. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma bakon namu na yau, wato dan jarida, wato Malam Murtala Muhammad, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku guduma, muke cewa mu yi ni lafiya.